Kwaɗayi da son abin duniya ne ya kai su bin wani Alaji, inda da ƙyar aka samu gawar ɗaya kamar haka. Ɗayar kuma daga baya aka ganta tana dab da rai da mutuwa. Aka ɗauke ta inda aka ceto rayuwarta kamar haka. Bayan ceto rayuwarta ne sannan ta yi dogon bayani akan abin da ya faru da ita da 'yar uwarta tun daga farko, domin su ɗaliban makaranta ne kuma boarding. Ku biyo ni domin ku ji abin da ya faru. Wannan bayin Allah da kuke gani, ɗaya sunanta Maryam, ɗaya sunanta Hajara, abokanan juna ne kuma suna makarantar lafiya ne sannan boarding. Ɗaya daga cikin su, wato Maryam, tana soyayya da wani Alhaji wanda suka haɗu da shi a social media. Suna soyayya inda yana ganin posting ɗin su tare, don majority idan za su yi bidiyo za su ga account ɗin Maryam, to bidiyon su ne da Hajara ko hoton su ne da Hajara ko a makaranta da kayan makaranta da wani abu dai haka. Wannan bawan Allah yana yawan, in dai suna chatting da ita yake tambaya, yana yawan tambaya ta ina ƙawarta, ina ƙawarta. Wannan bawan Allah ya kasance yana turo musu mahaukatan kuɗi suna siyayya, sannan kuma in dai zai turo wa Maryam 10, to sai ya haɗa da Hajara ya turo musu. Duk wani abu da zai turo musu to tare zai turo musu, har idan makaranta da malaman makaranta ya koma kansu, domin abubuwan da suke suna kashe kuɗi da yawa, wanda a bisa bincike an gano cewa su ba 'ya'yan kowa ba ne, amma kuma kuɗin da suke kashewa yayi yawa, wanda in dai har za a auna da kuɗin da suke kashewa to bai cancanci su zauna a cikin wannan makaranta ta gwamnati ba. Wannan bayin Allah suna nan suna nan, kwatsam sai ɗaya ƙawarta take ce mata ai Alhaji, take cewa mata ai Alhaji ya ce mu je Abuja gurinsa. Sai ta ce mata, kina ganin mu fa ba hutu aka ba mu ba, ta yaya za mu ɗauki ƙafa mu tafi har Abuja, kuma ba zai mu je a rana mu dawo a rana ba, za mu fuskanci matsala daga makaranta. Ta ce babu matsalar da za su fuskanta. Ya ta ce a'a, akwai matsala. Ta ce karatu iyayen mu suka turo mu, bai kamata mu ringa barin mu bar makaranta mu tafi har Abuja ba. Sai ta ce abin da za ta yi, za ta je su samu shugaban makarantar su je su gaya mata. Sai take gaya saurayin ta cewa gashi gashi fa tana tsoron barin makaranta saboda matsalar take tunanin zai faru. Sai saurayin ya ce ki je ki samu shugaban makarantar mana kaza kaza. Sai ta ce eh, ita ma ta yi tunanin haka, amma kuma tsoron da take ji kada shugaban makarantar ta amincewa sannan kuma ta tona musu asiri abin da suke gudu ya faru. So nan bawan Allah ya ce idan kika bata kuɗi fa masu yawa? Sai ta ce eh, za ta iya karɓa saboda shugaban makarantar tana da son kuɗi. Sai ya ce bari ya turo mata kuɗi. Sai ya turo mata kuɗi 500,000, ya ce ta je ta ba shugaban makarantar akan za ta fita, za su fita, ta rufa musu asiri. Ai suka je suka samu shugaban makarantar, suka ce ma shugaban makarantar za su fita daga makaranta, za su je ta'aziyya, za su je Abuja, mutuwa aka musu kaza kaza kaza. Suka mata ƙarya, ta irin ranta ya ɓaci, ta ce mata za ta bata kuɗi 500,000. Shugaban makaranta ta karɓi kuɗi, ta fuska, suka shirya tsaf, suka bar makaranta. Da suka bar makaranta ba tsaya ko ina ba sai Abuja. Suka je suka same shi. Gida ne babba, ba hotel ba, gida ne. Suka je ya sauke su da masu irin masu aiki a gidan, masu girki. Ya sauke su, aka ba su abinci suka ci da abin sha, komai da komai. Da aka ba su, sai shi alhajin sai ya ce ƙawar tata ta zauna a falon, ita kuma ta shiga ciki, za su yi akwai maganar da za su yi da ita. To a yanda ta faɗa, ita dai tana zaune a ciki a falo tana kallo, ita wadda ta tsira da rayuwar tata tana zaune a falo tana kallo, kawai sai ta ga wasu mutane manya manya, tiƙa tiƙan maza da kyalle a jikinsu jajaye, sun ɗauko wani kyalle suna ƙoƙarin su lulluɓa mata. Sai ta tashi ta ja da baya. Sai suka ce mata ta tsaya su lulluɓa mata, ko su lulluɓa mata ta ƙarfi ko kuma ta tsaya su lulluɓa mata wannan jan kyalle, kuma ta cire kayanta. Ta ce Allah ta tafi, ba za ta cire kayanta ba, lallai ba ta cire kayanta ba. Suka yo kanta suka fara dukanta, ta ringa addu'a, ta ringa kiran sunan Allah, ta ringa addu'a. Shine ta ce kawai sai ganin ta kai a asibiti. A taƙaice dai wannan ita abin da mutane suka kawo hasashe cewa wannan duka da aka mata ba a cutar da ita ba, an je an jefar da ita saboda ta fita daga cikin hayyacinta, an je an jefar da ita, shine aka tsince ta. To shine abin da za ta iya faɗa dangane da abin da ya faru. Ita kuma wadda ta mutu ba za ta iya faɗan ko menene ya faru tsakaninta da wani alhaji ba. Sannan aka tambaye ta, shin zaki iya kai mu gida ko zaki iya gane kwatance? Ta ce ita ba za ta iya gane kwatance ba saboda ƙawarta ya turo address a wayarta. Sannan kuma ita kawai sun sauka, sun hau jirgi sun sauka, an zo an ɗauke su a mota, bata san ko ina a garin Abuja ba. Don haka babu gidan da za ta iya nuna, kuma ba ta da wani abu da za ta iya faɗa a gidan. Ita dai kawai abin da ta sani, za ta iya gane fuska alhaji, amma bata san sunan shi ba, sannan kuma bata san duka wa'annan mutanen da yake tare da su ba. To wannan shine aka je aka sami iyayen yarinya, aka kai gawar yarinya. Sannan aka zo aka samu shugaban makarantar ne, ita ma aka kama ta da laifin ɓoye abin da ya faru, saboda tana da hannu dumu-dumu a ciki. Da bata karɓi wannan kuɗi ba, ta bar wannan ɗaliban sun fita, da duk hakan bata faru ba.